Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ban haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda da rahamar shi da kaddarawan shi da ganin daman shi sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatu da muke gabatar da shi a cikin wannan gidan radiyo mai albarka. Muna fatan Allah ta'ala ya datar da mu, ya azurta mu da ikhlasi.
Amin.
A yau muna 24 ga watan Jumadal Akhira, wata na shidda a jerin watanni na musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Alhamdulillah, kamin mu dasa ga karatunmu zan ƙara karanto lamba ga 'yan uwa waɗanda suke rubuto tambayoyi suna aikowa. Da izinin Allah ta'ala ƙarshen darasi sai a saurari amsa. A rubuto a aiko bisa lamba ta Airtel mai farawa da 99926634. Kenan 99326634. Ko kuma lamba ta Moov 905 83 20 sai 60 ƙarshe, 905 83 20 sai 60. Insha Allahu ta'ala, ga wanda suke bibiyar karatun nan namu a cikin wannan littafi Mawsu'atul Aqidatu Sahiha na Azzagabi, a yau da izinin Allah za mu tashi bisa shahi na 25 ne, kamar yadda muka tsaya a cikin shi karatun da ya gabata. Na'am, kenan za mu tashi akan bayanin wa za'ama Ghailan annal imana la yazidu wa la yanqusu. Kuma Ghailan ya raya cewa imani baya karuwa kuma baya ragewa. Yake cewa imani baya karuwa kuma baya ragewa, wala ya tafadalu nasu fihi, kuma mutane ba su wato ɗar juna a cikin shi, ba hihiko a wajen mutane cikin game da imani. Wa za'ama Muhammadu ibn Shabib anna al-imana huwa al-iqraru billahi wal ma'rifa bi rusulihi. Muhammadu ibn Shabib ya rai cewa imani shine tabbatarwa da akwai Allah, wal ma'rifa bi rusulihi, da kuma sanin manzannin shi, wa bi jami'i ma ja'a min indillahi ta'ala, da dukkanin abin da ya zo daga Allah Maɗaukaki, da dai wato yarda kenan da imani da duk abin da ya zo daga wajen Allah Maɗaukaki. Ya ce mimma nassa alaihi almuslimuna, daga cikin abin da musulmai suka nassanta, min as-salati waz zakati was siyami wal hajji wa kulli ma lam yakhtalifu fihi, na sallah da zakka da azumi da duk abin da musulmi ba su yi saɓani ba akai. Wa qala innal imana yataba'adu, kuma ya ce lalle imani yataba'adu, ma'ana yana zama kashi-kashi kenan, ba dunkule ba abu guda ba ne dunkule guda, a yana da sasanni. Wa ya tafadalun nasu fihi, kuma mutane suna da hihiko a cikin shi. Wal khaslatul wahidatu min al iman qad takunu ba'd al iman, ɗabi'a guda ɗaya ta imani takan iya ta zamo wani shashe ne na imani. Wa tarikuha, wanda ya barta, ya kufuru, ma'ana wanda ya barta kuma zai iya kahurta, bi tarki ba'dul iman, saboda ya bar wani shashe na imani. Wala yakunu mu'minan bi isabati kullihi, kuma ba zai zamo mummuni ba da wala yakunu mu'minan bi isabati kullihi, da samun imanin dukkanin shi. Wa za'ama salihi anna al-imana huwa al-ma'rifa.
Dukkanin su 'yan bid'a ne.
Na'am. Salihi yayi ya raya cewa imani shine ma'arifa billahi ta'ala faqat, sanin Allah Maɗaukaki ne kaɗai. Wal kufru huwa al jahlu bihi faqat, kafirci shi kuma shine jahiltar Allah kaɗai. Wa anna qawla al qa'il inna Allah ta'ala thalithu thalatha, kuma faɗar mai faɗa ya ce lalle Allah Maɗaukaki cikon uku ne, ma'ana su uku ne kenan, laisa bi kufrin, wannan ba kafirci ba ne.
To, duk da Allah ya ce kafirci ne, shi bai yarda ba.
Ya ce lakinnahu la yadhharu illa min kafirin.
To, kuma.
Sai dai magana ba ta bayyana sai daga bakin kafiri.
Wa man jahada rusul la yakunu mu'mina, wanda ya jayayya kan manzanni baya zama wa mai imani. La min ajali zalika muhalin, ba wai saboda jayayyar da ya ba abu ne mara yiwuwa.
Ai, ko ta ba akwai kafir masu jayayya ma wace ba yi.
Lakin Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, sai dai manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shine ya ce: man la yu'minu bi falaysa mu'minan billahi ta'ala. Duk wanda bai imani da ni ba, to wannan bai imani da Allah maɗaukaki ba.
Ne wannan hujja ce.
To hadisin ma bai da tushe. Ga malam nan mai ta haƙiƙi ya ce shi bai samu wannan hadisin ba da wannan lafazin. Amma dai aya Qur'ani tana cewa: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
fattabi'uni
Wa za'ama anna as-salata waz-zakata was-siyama wal-hajj ta'atun wa laysat bi'ibada lillahi ta'ala.
Yayi kare aikin dan bid'a.
Kamar ya raya cewa sallah, zakka, azumi, haji dukkan su da'a ne, ba ibada ba ne ake ma Allah.
To in ba zama ibada ba, sai me zama ibada, ya kai dan bid'a?
Wa Allah ibadata lahu, kuma babu wata ibada ga Allah illa imanu bihi, sai kawai imani da shi. Menene imani da shi? Dan bid'a ya ce wa huwa ma'rifatu, shine sanin shi. Wal imanu indahu khaslatun wahida, shi wajen shi imani ɗabi'a ce guda ɗaya, la tazidu wa la tanqusu, ba ta ƙaruwa ba ta raguwa.
Sai kun ga yan uwa, mun karanto muku imani na ahlus sunna. Wato imani akwai na magana, akwai kudirciya ga zuciya da yarda cikin zuciya da kuma aiki da gaɓoɓi. Abin nan guda uku su ne imani. Wato ka huɗu kalmomin da musulunci ya tsara, kalmomin na imani ne, kamar su la ilaha illallah da duk wata kalmar da ta imani ne, da kuma yarda da ma'anar la ilaha illallah kin da zuciya, da yin aiki na la ilaha illallah da gaɓoɓi. To kaga wannan shine. To amma yanzu kaga nan yan bid'an da suke ce ma imani, shi yasa amfanin karanta wannan darussan, malam.
Na'am.
Domin ta wannan mutum zai gane bambanci tsakanin aƙida ingantacciya ta ƙwarai da aƙida ta ɓatattu yan bid'a. Allah kare mu daga sharrin su.
Amin.
Na'am.
Wa alla ibadata lahu illa al-iman bihi wa huwa ma'rifatu. Na'am, sai zancen at-tafwid. At-tafwid shine wato jingina al'amari ga Allah. At-tafwid aqida, ya ce wannan tafwid aqida ce intahajaha khalqun kathirun min al-ulama. Wato halittu da yawa daga cikin malamai sun ɗauki wannan tafarki na wannan aƙida. Amma abin da ake nihi wa hiya tafwidu ilmu ma'ani ayati sifat, shine jingina sanin ma'anonan ayoyin sifa, ayoyin da suke zance akan sifofin Allah.
Kaka wannan baya da kyau.
Ka kawai ka jingina san ce Allah shi kaɗai ya sani.
A an san ma'anai, kaifiya ne ba a sani ba.
Wa yu'addu hadha al-madhhab, wai ana kilga wannan madhhabi huwa madhhabus salaf, shine mazhaba na magabata, bi ma'ana da ma'anar cewa annahum yaquluna, su magabata suna cewa inna ma'anal yadi wal wajh la na'lamuhu, ma'anar huska da Allah ya ce yana da huska da hannu, to wannan ba mu san shi ba. Wa nufawwidu ma'anahu ila Allah, sai dai mu jingina sanin ma'anan shi zuwa ga Allah. Walakin na madhhab as-salaf al-haq huwa tafwid kayfiyatu hadhihi as-sifat la tafwid al-ma'na.
Yawwa.
Yace sai dai mazhaba na magabata ta gaskiye shine jingina yanayin yanda waɗannan sifofin suke, ba jingina ma'anansu ba ga Allah. A su ma'anan nasu an san ma'anansu.
Ba a cewa ba a san ma'anar huska ba, ba a san ma'anar hannu ba. A an san huska, an san hannu. Amma yaya huska Allah take? Shine suka ce ba mu sani ba. Sai Allah ya hannun Allah yake, mun yarda yana da hannu, amma ya hannun yake ba mu sani ba, sai shi ya sani.
Na'am.
To dan an hida ka sai ka ce han ma'anan ma an ce ba a sani ba. Ya aka ce yadda ba a san ma'anar yadda ba, ya ce wajahu ka ce ba a san ma'anar wajahu ba.
Na'am.
Ka ganin ƙarya ce suka yi masalaf.
Tabbas.
Na'am.
وقد قال شيخ الإسلام ابن تيمية في كتابه درء تعارض العقل والنقل. شيخ الإسلام ابن تيمية a cikin littafin shi mai suna Tunkuɗe cin karo tsakanin hankali da dalili. Wa amma tafwidi, cikin littafin yake cewa amma jingina ma'ana, jingina wato yanayin yanda sunaye suke ko ma'anansu ko sifofin Allah, fa minal ma'lum, Yace yana daga cikin sanannen abu annallaha amarna bi tadabburil Qur'an, Allah ya mamu umarni da lura da Alqur'ani, wa habbana ala aqlihi, ya kwadaitar da mu akan fahimtar shi, wa fahmihi, hankaltar shi da fahimtar shi, ila an qala, har zuwa inda ya ce fatabayyana, don haka sai ya bayyana anna qawla ahli tafwid alladhina yaz'umuna annahum muttabi'una lis-sunnati was-salafi min sharri aqwali ahli al-bid'i wal ilhad. Maganar da masu tafwid suke faɗi, wadda suke raye cewa wato su biyan sunna suke yi da magabata, yana daga cikin mahi sharrin maganganun 'yan bid'a da kuma mulhidai. At-tasalsulu, sai zance akan abin da ake ce mu at-tasalsulu cikin karatun aqida. At-tasalsulu huwa tartibu umurin ghair mutanahiya. Tasalsuli shine wato biyo salsala, jeranta ababe waɗanda ba su da ƙarshe.
Shi yasa Bahaushe ya ce salsala. Kaga larabci ne. A ce ai salsalar suwa ne, ai kaza kaza, ana nihin daga kakan shi wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, har zuwa kaza. To kaga asalin shi larabci ne, shi yasa idan aka hidda larabci cikin Hausa matsala za a samu.
Na'am.
Na'am.
At-tasalsul huwa tartibu umurin ghayr mutanahiya wa huwa naw'an, ya ce kala biyu ne: tasalsulun fil mu'athirin wa tasalsulun fil athar. Akwai wato biyo salsala a cikin waɗanda suke tasiri da kuma salsala a cikin shi gurabun na tasiri. Fa ammal awwal, amma na farko, fa huwa muhalul bi ittifaqil uqala, abu ne mara yiwuwa kwata-kwata da ittifaqi na masu hankali. Wa amma Thani fa fihi qawlan lin nazar wa ghayruhum, amma shi na biyu to akwai maganganu biyu. Maganganun nan nazar ne dan Mu'tazila shi yake da su da wani su. Wa jawazuhu qawl al-Abhari wal Armawi, halaccin yin shi kuma shine abin da Abhari ya faɗi da Armawi. Yaqulu Shaykhul Islam bin Taymiyyah fi Majmu'il Fatawa, wato wannan kalmar ta tasalsul ita ma wato wata ma'ana ce wadda 'yan filo suka shigo da ita, wanda suka karanci filo suka shigo da ita cikin karatun aƙida. Ya cewa wai shin akwai tabbatar da tasalsul cikin ayyuka? Aka ce haka sai ce kenan wato Allah shi yayi kaza, shi kuma kaza shi yayi kaza, shi kuma kaza shi yayi kaza, shi kuma kaza, har su kai wato kenan ba ƙarshe, komi akwai wanda ya yi shi.
Wannan ba gaskiya ba ne, Allah shine mahalicci gaba ɗaya.
Shi kenan zan ce
Wallahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahalicin komi. Dan Bature ya kera mota ba halitta ta ba ne. Kayan Allah ne ɗebo ya gangama ya tsatsara ya aza. In ya isa ya kera motar da kaya ne, kai ɗebo ƙarhin Allah, kai ɗauko robar Allah, kai ɗebo komi na Allah in ya isa. Ko hukukin sabro ba ma iya kera duk duniyan nan. Shine gaskiyar lamari. Na'am.
Da haka Ibn Taymiyyah ya ce at-tasalsulul mumtani'u huwa wujudul mutasalsilati fi anin wahidin. Yace salsalar da ba a yadda ba da ita, ba ta yiwuwa ma kwata-kwata, an hana a tabbatar da ita, shine samar da ababe masu bin salsala a lokaci ɗaya, ka wujudi khaliqin lil khaliqi, kamar samuwar mahalicci ga mahalicci, wa khaliqin lil khaliqi, da kuma wani mahalicci ga wannan mahalicci, aw lil khaliqi khalqun, ko kuma a ce lil khaliqi khalqun wa lil khaliqi khalqun fi an wahid. Halittu, wato halittu suna da halitta, sannan ita ma halitta tana da wata halitta, ita ma halitta tana da ita ma haka da a lokaci ɗaya. Wa hadha mumtani'un min wujuh, ya ce wannan abu ne mara yiwuwa ta wasu ta huskoki da yawa. Min ha, daga cikin huskokin rashin yiwuwar haka, wujudu ma la yatanaha fi anin wahidin, samuwar abin da baya da ƙarshe a lokaci ɗaya. Wa hadha mumtani'un mutlaqan, wannan kuma abu ne mara yiwuwa. Wa minha anna kulla ma zukira yakunu muhdathan la mumkina, daga cikin abin da ke nuna bai yiwa, duk abin da aka ambata sai ya zama fararre ne, ba abu ba ne wanda yake wa laysa fiha mawjudun bi nafsi, babu wanda wato yake samamme da kanshi, yanqatu bihi tasalsul, wanda wannan salsale za ta yankewa daga gare shi. Bi khilafi ma idza qila, sabanin idan aka ce kana qabla hazal kalami kalamu, ya kasance gabanin wannan magana akwai magana, wa qabla hadha al-fi'l fi'lun, gabanin wannan aikin akwai aiki, ja'izun inda aksar al-uqala, wannan ya halatta a wajen mahi yawan masu hankali.
Fa ahlus sunna wal jama'a, su ahlus sunna wal jama'a wa arbabil kalam da wato ahlul kalam kal Ash'ari wal Baqilani wa ghairihim, kamar Ash'ari da Baqilani da waninsu, ala ithbati at-tasalsul, su suna akan tabbatar da wato bin salsala, idza kana ya'ni dawamu fa'iliyatir rabb, idan ya zamanto yana nufin dawwamar aiki na Ubangiji. Wa ammal Jahamiyya wa Abul Hudhail al-Allaf, amma su kuma Jahamiyya da al-Allaf Abul Hudhail, faqalu bimtina'i at-tasalsul fi at-tarafaini al-azal wal abad. Su sun ce at-tasalsul abu ne wanda ba yayyuwa a ɓangarori biyu, a ɓangarorin shi biyu na tun fil azal da kuma na abada. Al-islamu din khatim khadinun khatamun alamiyyun, yace musulunci addini ne wanda ya zo don ya zamo cikamakon addinai, alamiyun kuma addini ne na duniya gaba ɗaya, ba na wasu jama'a babban da wasu jama'a, ba na Larabawa ba ne su kaɗai, ba na wani yanki ba ne shi kaɗai, alamiyun na duk duniya ne gaba ɗaya. Kanatin nubuwatu war risalati tatra ala madari tarikh, annabta da manzantaka sun kasance suna bibiyar juna a tsawon tarihi, hasabu hajatul umam ila risala, gwalgwadon yadda al'umma suke da buƙatar Allah ya turo masu manzo, wa hasabi bu'dihim anil haqq, kuma gwalgwadon nisan da mutane suka yi daga gaskiya. Wa qad iqtadat hikmatullahi ta'ala, kuma haƙiƙan hikimar Allah Maɗaukaki ta ƙunsa Allah yuhlika ummatan, kada Allah ya hallakar da wata al'umma hatta ya ba'atha fiha rasula, har sai ya turo manzo a cikinta, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun turo manzo. Allah bai hallakar da wata al'umma sai bayan ya turo mata manzo, manzon ya faɗa mata abin da Allah yake so da abin da baya so. Idan suka kiya suka kafirce, sai Allah ya hallakar da su. Su da kansu sun san an hallakar da su akan hujja. Walamma kanat hadhihi al-umma hiya ashraful umam, to da ya kasance wannan al'ummai ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ita ce mafi daraja al'ummomi, wa hiya al-ummatul wasat, ita ce al'umma mahihiciya ta tsaka-tsaki, ba'atha Allahu ilaiha sayyida waladi Adam, sai Allah ya turo mata shugaban 'yan Adam gaba ɗaya, Muhammadan ibn Abdullah, Muhammad ɗan Abdullahi. Wa ja'ala risalatahu ar-risalata al-khatima, kuma ya sanya saƙon shi na manzanci, manzanci ne wanda yake cika mako li jami'in risalati sabiqa, ga dukkanin manzancin da ya gabata, wal muhaimana alaiha, kuma ya zamo shine wanda yake rinjaye a kansu ko yake hukunci a kansu. Wa hadhihi qadiyatun badahiyya mujma'un alaiha, wannan qadiyya ce badihiyya, ma'ana ba ta da buƙatar sai ka yi karatu ka san wannan abu ne wanda an yi ijma'i a kansa. Wa mustanidu hazal ijma' ma ya'ti, madogarar wannan ijma'in shine abin da zai zo. Na farko, qala subhana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba baban wani daga cikin mazajenku, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin, sai dai manzo ne na Allah kuma cikamakon annabawa ne. Fa hadhihi al-aya nassun fi annahu la nabiyya ba'dahu, wannan aya nassi ne karara wadda take nuna babu wani manzo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala rasula ba'dahu bi tariqi al-aula wal ahra, to cewa babu manzo bayan shi shi ya dacewa, li'anna maqamar risala akhassu min maqamin nubuwa, domin matsayin manzanci ya fi keɓanta akan matsayin annabci. Na biyu, يقول الرسول صلى الله عليه وسلم مؤكدا هذه القضية بأسلوب رائع. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa tare da ƙarfafa wannan wato hukuncin.
Masali wa masalul anbiya'i qabli, misali na da misalin annabawa da suke gabanina, misali na da misalin annabawa waɗanda suke gabanina.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, misali na da misalin annabawa na gabanina ka masali rajulin, kamar misalin wani mutum ne, bana baitan, wanda ya gina wani gida, fa ahsanahu, ya kyautata shi, wa ajmalahu, wato ya inganta gina shi, illa mawdi'a labnatin min zawiyatin, sai dai wurin wani birgi daga wani gehi can, daga wani tsabbace babu inda, wato wani cikin ginin babu birgi guda ɗaya tal. Faja'ala nas yatufuna bihi, sai mutane suka zo suna kewayen gidan nan, wa ya'jabuna lahu, suna wato wannan gida suna mamakin yanda yayi kyau, yanda ya ƙawata. Wa yaquluna, suna cewa, halla wudi'at hadhihi labana, ka inda ma dai an ɗora wannan birgin a wajen shi. Qala, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, fa ana mawdi'ul labna wa ana khatamun nabiyyin, to ni ne gurbin wannan birgi kuma ni ne cikamakon annabawa. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala: خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب في غزوة تبوك. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Ali dan Abu Talib a cikin yaƙin Tabuka. Faqala ya Rasulullah, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, tukhlifuni fin nisa was sibyan, zaka bar ni yanzu cikin mata da yara? Faqala, sai ya ce, ama tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Shin ba za ka yarda ba ka zame mani a matsayin da Annabi Haruna yake da shi a wajen Annabi Musa? Ghaira annahu la nabiyya ba'di, sai dai cewa babu wani annabi ni a bayana. Wa shahidi, to abin da ke mahallu shahidi nan a cikin wannan hadisin, faɗansa da ya ce ghaira annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu wani annabi ni a bayana. Wa idza kanat an-nubuwatu qad khutimat, idan ya zamanto annabta an riga an rihita, wa annahu la nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kuma babu wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dinuhu huwa al-muhaimin ala sa'iril adyan, kuma addinin shi shine addinin da yake da rinjaye, yake hukunci akan dukkanin sauran addinai. Fadhalika yu'ti natija qati'a, to wannan yana bayar da sakamako yankakke. Me sakamako yankakke? Hiya, shine cewa laisa sammata dinun sahihun, babu wani addini ingantacce yujadul an, wanda za a same shi a yanzu, ghairu dinil Islam, wanda ba addinin Musulunci ba. Wa kullul adayan, dukkanin addinai gaba ɗayansu, wa shara'i'ul ukhra, da dukkanin shari'o'i wasu na daban, qad nusikhat, an riga an shahe hukuncinsu, wa batalat wa butilat, an riga an ɓata su. Sawa'un minha, duk ɗaya ne daga cikinsu, addinin samawi, addinin da ya zo daga sama, ka dinin Yahudi wan Nasara, kamar addinin Yahudawa da addinin Nasarawa, kamar Yahudanci kinan da Kiristanci. Kaga su waɗannan addinai ne wanda daga sama suka zo, amma dai an shahe zancensu, an shahe hukuncinsu da zuwan addinin Musulunci. Amma gairu samawi, ko kuma addinin ma ba daga sama ya zo ba, minal milal, daga cikin wato addinai, wan Nihal, da tafarki wanda mutane ke biya, wal mazahibi wa shara'i'il wada'iyya, da mazhabobi da shari'o'i waɗanda mutane ne suka ƙirƙire su. Kama qala subhanahu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna dina inda Allahil Islam, lalle addini a wajen Allah shine Musulunci. Wa qala, kuma ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum, haƙiƙan manzo ya zo muku da gaskiya daga wajen Ubangijinku. Fa aminu, ku yi imani, khairan lakum, shine yafi zama alheri a gare ku. Wa in takfuru, kuma idan kuka kafirce, Fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. To lalle Allah shi yake da abin da ke cikin sammai da ƙasai. To kenan za mu kwana a nan insha Allah ta'ala, saboda lokaci ya riga ya yi na
Amin. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina wunin ku?
Wa alaikum lahi, alhamdulillah dan uwa, kai ma ina wuni?
Yace malam, ya gajiya, ya al'amura?
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, alhamdulillah.
Allah ya sa ku fi haka, Allah ƙara ilimi Ina bara addu'a, ina da buƙata wajen Allah, ku taya ni addu'a duk mai saurare na, Allah ya biya mun.
Amin, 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 kai ma haka. Amin ya ƴan uwa, muna neman addu'a ga wannan bawan Allah dan uwanmu, bukatocin nan nashin alkhairi, ya Allah ka biya, Allah ka biya, ku ce amin, mu ma Allah ka biya mana bukatocin mu alkhairi. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, da fata an lahiya.
Lahiya, alhamdulillah, da godiya.
Yace tambaya ta ta farko, sai mahaifiyata sai ta aike ni, sai babana ya ce ka in je.
Na'am.
Sai shi ma ya aike ni. Bayan ya tahiya ta, sai mahaifiyata ta ce in je in data aiki na, wane zai yi? To wannan tambaya a ƙarshe bata bayyana bayan da yake nan.
To wato kamar yana nuna bayan baban ya tahi ga alama, sai kuma mahaifiyar ta nuna kamar ina ganin shahara aikin nata, watakila haka yake nihi. To don haka nan ne wani zai yi.
Kenan shine ce sai mahaifiyar ta ce in je inda ta aike ni, wani zan yi?
Yauwa, in je inda ta aike ni.
In je inda ta aike ni, a.
Eh, to a musulunci kamar yadda malamai suka faɗi a malikiyance, wanda yake nan wanda idan baka yi ba ran shi zai ɓaci, to shi za ka yi. Misali, malaman malikiya suka ce idan ka shiga itikafi wanda ake cikin watan Ramadan, suka ce to idan wato mutum yana da mahaifa guda biyu raye, to cikin mahaifan sai guda ya rasu, to dole shi baro itikafin ya hito ya taho a yi jana'izar gudan, ko uwa ko uba da shi. Kana ji? Wai ba dan akwai, ba dan an ba da dama ba mutum ya hito daga itikafi ya taho abin nan jana'izar baba ba ko mamma, a sai dan gudun wanda ke rayin cikin uwaye ran shi ya ɓaci idan bai hito ba. To tunda itikafi ba farilla ba ne, amma kiyaye kada ran mahaifa ya ɓaci shi farilla ne, to sai shi yanki ke itikafi. Kamar yanzu misali, uwa ta ce ta rasu amma akwai uban shi da rai. Malika suka ce to ya baro itikafin ya taho don kada ran baba ya ɓaci, domin idan baba ya aika je a ce mawa ne yana ta wajen itikafi, mahaihiya ta ta rasu, kuma sai uba ga ya ƙi hitawa, to zai yi hushi da wannan ɗan akan cewa mahaihiyar ta ka ta rasu ka ƙi hitowa. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai suka ce to amma idan na ƙarshen ne ya rasu kai ya hito. Ka gane abin nihi? Dama mammashi ta daɗe da rasuwa, saura uba. To yana cikin itikafi kuma sai uban ya rasu, to kai hito daga itikafi. Ya bari kawai ta wasu ƴan uwa musulmi su ta su mai janaza shi baban. Suka ce domin ko bai hito ba baban ai bai san bai hito ba tunda uba ya rasu. To za mu yi kiyasi da wannan fatawai. To kenan tunda ko bai to uba bai sani ba, bale ran uba ya ɓaci, tunda shine ƙarshe kuma shin ne ya rasu, kuma ba uwa ta da rai bale ran ta ya ɓaci saboda bai hito ba, to ya zama ya zanna sai ide ta kafi. To tunda yanzu da baba baya nan, uba mamma ta ce a mata aiki, kahin ka tai sai baba ya ce a yi ko shi ma a mai. To kana nan ba ka yi ko guda ba sai baba ya hita ko kamar haka nan ne. Sai mamma ta ce ka tai inda na aike ka, maza ka je inda na aike ka ko. To uwa da ke nan ka fara yin nata saboda kada ranta ya ɓaci. Sai ka yi gaugawa idan ka yi mata, shi ma baba kahin ya dawo, sai ka yi gaugawa shi ma ka mai nashi. Da aka musulunci yana umarni da duk abin da in akwai mahita gare, to abin mahitar ta yanda ba za a yi laihi ba. Domin yanzu idan ka ƙin na uwa, ita kenan ko ita ta san ka ƙin nata, ita ce ranta zai ɓaci. Amma shi uba Tun da baya nan, ai bai san na uwa ka fara yi ba, ko? To da haka sai ka tai ka fara yi mana uwa ita da ke dan kada ranta ya ɓaci. Amma inda duk suna nan fa, uban bai tai ko ina ba, uwar tana nan ba ta tai ko ina ba. To sai ka fara yin na uba, saboda da kai da uwar duka ƙarƙashin mulkin uba kuke.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, Malam, ina da tambaya, ni ahlus sunna ne, zan yi aure, to amma a nan duk wanda zai yi aure, duk wanda zai yi auren farko, to sai an wanka shi. A sunnance an ce hakan, idan babu ni yaya zan yi? A sunnance an ce haka, an ce haka nan. Idan ba,
Na'am.
To, a sunnance an ce haka nan. Sai ce idan babu ni yaya zan yi malam? Ina neman shawara domin.
Hausa ce ta shin a sunnace an ce haka nan, kenan an ce a mai wanka. In babu, in ko babu a sunnance ba a ce a yi haka nan ba, yaya zan yi to?
Shi ne.
Ka gane rubutun?
Ya ce ina neman shawara domin ba makawa sai an wanka mutum dole.
Kafin mu je ga tambayar ɗan uwa mai wanka ango, mu ida da waccan mu sake komawa. Su Yarbawa suna da wata hikima da suke yi. Wai idan uba ya aiki ɗa, kahin ya tahi, sai kaka ne ya aike shi. To wani za ya fara yi? Uban uba. Uba ya aike ka kuma sai shi ma uban sai uba ne shi ma aike ka. To suka su Yarbawa dubara da suke. Sai ka tai ka fara yin aikin kaka. Ka gane aiko?
Na'am.
Eh, na kaka za ka fara yake kai na uba. Saboda abin da yasa suke haka nan. Idan ka ce ai shi kaka ba shi ya haihe ka ba, shi kaka ne. Bari ka tai ka fara yin na uba. To gaban ka sai aiki uban. Bayan da za ka yi. To amma yanzu ka tai ka fara yin na kakan. Ko to ko da uba ya ga kai ina za ka? Ya ce a babanku ne ya aike ni shi. To uba na da dama ya yi faɗa. Ya ce dan mi ka tsaye aikin baba da to shi ke da ta in kawo masa sai ka zo kai dawa. To ya kaga hikima ce ta neman mahita. To kamar haka shi ma irin wannan. Wannan ne kuma ɗan uwa da yake cewa wato suna da al'ada sai an wanka su. To kawai gyara za ka yi musu. A musulunce ango yana yin wanka da ruwan lalle da abubuwa masu ƙanshi. Amarya tana yin wanka da lalle da ruwan abu da turare da sauransu masu ƙanshi. Kana ma iya yi ba so guda ba, da yawa. Kai a musulunce ango har lalle yake sawa ga hannu. Sunna ne, sahabban ma'aiki sun yi. Lokacin ma'aiki, in ba manta ba, annabin rahama yana nan cikin Riyadus Salihin. Ya ga wani sahabi da lalle ga hannu. Ko ya ce mashi, wane ya na ga lalle? Ya ce aure na yi. Yana nuna mi? Sahabbai har lalle suke sa ga hannu. Har annabin rahama ya ce mashi, wace ce ka aura? Har ma hadisin yana nan. To da haka, to tun da a sunnance ango ya yi wanka, ya yi kwalliya, jiki ne ya yi kyau, har ma ya ranɗama lalle ga hannuwa, ba laihi ba ne, sunna ne. To kai ma za ka yi daren, ba laihi ba ne, sharaɗi guda ɗaya tak. Sai ka ce ma waɗannan kakannin naka ko abokai ko dangi da suke so su ma tsirara su maka wanka. Sai ka ce a'a, addinin musulunci ya hana haka nan. Abinda addinin musulunci ya tanada, ku tanadan mini kayan wanka na masu ƙanshi, ku bani in shiga magewayi in yi wanka na ni ɗaya. Haka musulunci ya ce. Wato haramun ne wani ya ga al'aurata, da ka haka suna ganewa. Haramun ne wato ƙatti balagagu ko mata balagagu ko tsohi su gewaye ni ina ƙato suna kallo na sintir. Wannan haramun ne. Amma a musulunci ya yarda ango ya yi wanka har ma ya ɗaura lalle, duk ba laifi ba ne. Amma abin da musulunci ya hana, a tuɓe ƙato ko a tuɓe amarya baliga ana kallon tsiraicinta, shine musulunci ya hana. Sai ka ce da hala ku bani kaya na in ta in yi wanka na.
Kada wani shi kalli tsiraici na, musulunci ya ce haramun ne. Da ka haɗi haka kowa yana ganewa, sai a baka ruwanka masu ƙanshi, sai ka tahi ka yi wankanka, in ma ko so huɗu ko uku za a yi duk ka yi ta yi, ka yi kyawun jikinka saboda amarya ta gani ka burge ta. Ana so ita ma amarya ta gani ta burge ka. Wannan duka ba laihi ba ne, amma a je a yi maka wankan ne laihi. Mu aje a gewaye ƙato ana mai wanka, ko kuma amarya balagaggiya ana yi mata wanka, shine haramun, shine haramun. To kaji da abu yake. Kuma wannan tambayar tashi tana da mahimmanci ƙwarai. Yanzu musulmi da dama sun ji. Kenan gobe idan amarya za ta yi wanka, an san yadda za a yi, a ba ta ruwanta masu ƙanshi ta je ta yi wankanta ita ɗaya. Idan ango za a yi wanka, an san yadda za a ba shi ruwa ne masu ƙanshi ya je ya wanka ne shi kaɗai kamar yadda ya saba yi magewayi. Shi ke nan. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, tambaya ta shine sai mota ta bige wata bisa.
Na'am.
Ko sa ko rago, sai ƙafa ta fita, kuma ita dabban nan bata mutu ba, bata mutu ba har aka ɗauko ta aka zo gari aka yanke, to wannan ya halatta a ci wannan ƙafan nan?
La, yana nan cikin littafin Malikiya. Wa ma ubina min alhayy, abin da aka hiddo shi daga rayaye, kuma shi rayayyen yana nan yana rayuwa, to musai ne, ba za a ci ƙafar rago ko ƙafar saniya ba da mota ta gab jiki. Yanzu kaga misali saniya tana ɗebo cinya cinya mai kabri, ko kai ko ƙauren saniya babban aiki ne, yana ya kwadda wani gida. To ba za a ci ba wannan abinci wanda wannan nama da aka ɗebo ga jikin rayayyar dabba. A'a, ita tana raye, ba a ci. Sabida mi? Ai ba a yanka ta da sunan Allah ba ita dabbai. To tunda ba a yanka ta da sunan Allah ba, tana nan mara yanka kenan. Abin da ya hito daga jikinta ba ya da yanka, yana nan musai. Da haka zaman musai yake, sai a je a nemi wuri a tona rami sai a turbuɗe. To kaji. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa, sai na zo zan yi sallar lisha, sai na tar da wani ya yi kabbara, sai na bi shi. Ashe shi yana ƙara'i ne na magariba, kuma sai bai nuna mini ba, sai ƙarshe sai ya sallame, ni ma na sallame, sai na ce raka'a uku muka yi. Sai ya ce a'a, magariba ce ya yi. To ni ya zai?
Na'am. To akwai saɓanin malamai. Malamai kamar Imamu Malik da ɗaliban shi a malikiyance, su wurinsu ba ka da izini kana da wata sallah ka bi mai wata sallah wadda ba iri ɗaya ba. Kamar kana da magariba ka bi mai magariba. A malikiyance in ka yi haka ba ka da sallah sam. Amma a fahimta wasu manyan malamai, kana iya, kana da wata sallah ka bi mai wata sallah. Kai kana isha'i, shi yana magariba. Idan ya sallame sai ka ciko raka'a ɗaya. Ga fahimta wasu manyan malamai kana yin haka. To ni ƙaramin almajiri, a matsayin nawa bincike, abubuwa biyu na ga kowane yana da nassi. Wato mai nafila ya bi mai farilla yana da nassi. Wato abin nan ne ya wani sahabi ya zo da asbahi bai samu sallah ba tare da annabin rahama, ya zo yana sallah shi kaɗai. Cikin sahabbai waɗanda suka samu sallah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta farilla, annabin rahama ya ma wani sahabi umarni ya je ya kama mai don ya samu ladar jam'i. Kaga wanda ya kama mai nafila ce yake. Ka san dai ba na samun sallah da annabi ka so ka in baro ta in zo in mai da taka farilla. Da haka nafila ce yake yi, shi kuma wanga da ake bi shi yana farilla. Kaga nan mai nafila ya bi mai farilla. To sannan kuma akwai wato abin nan ne ya mai abin nan mai farilla, nan mai farilla aka bi ko? To akwai inda wato mai nafila za a bi. Yauwa, inda mai nafila, mai farilla ya bi mai nafila. Kai mai nafila kai ke limanci, mai farilla bi ka. Ina ne? Shi ma sahabi ne da yake tahiya unguwarsu yana mutane limanci. Bayan Mu'azu ya samo sallah tare da ma'aiki ta lokacin Ramadan, sai ya tahi unguwarsu ya sake musu limanci. Yana nihin nafila yake domin shi ya riga ya samo sallah shi daga wajen ma'aiki. Sai su yan unguwa su bi shi, su suna farilla. Kaga nan mai farilla, mai nafila ya bi mi Ya bi mai farilla, ya bi mai nafila. To waɗanga kowane yana da nassi, amma mai azahar ya bi mai isha'i, mai magariba ya bi mai isha'i, ko mai isha'i ya bi mai magariba, ko mai la'asar ya bi azahar, ko mai azahar ya bi mai la'asar, shine ban ga nassi ba, ni dai ban gani ba. Amma malamai sun yi kiyasi da wannan, kamar su Ibn Baz na gani da wannan din ne ya kiyasi cewa ya halitta, tun da dai har ga mai farilla zai iya bin mai nafila, mai nafila zai iya bin mai farilla, to ina ta ga wanda duk farilla ce ke gare su, mai isha'i farilla ce ke yi, mai magariba farilla ce ke bi, wannan iya bin wani. To in ka ɗauki wannan fatawa ta isu Ibn Baz, to sallar ka ta yi, sai ka tashi ka ƙaro raka'a guda. Wato wannan 'yan magana da kuka yi bayan kun sallame sallah ba ta ɓata sallah in dai ba ku yawaita magana ba. Dama a cikin musulunci da akwai daman a yi magana ya kaɗan ta gyaran sallah. Kenan ka ɗauki waccan mazhabai, za ka tashi ka ci ko raka'a guda, yanzu kana isha'i ka bi mai magariba, sai ka ci ko raka'a guda. In kuma kana nan ka'in da na'in, domin shi a malikiyanci in mai wata sallah bi mai wata babu sallar sam. To in kana nan a malikiyance, to ko can ma a malikiyance bai halitta ba kana isha'i ka bi mai magariba. To ko da ma ka ji magariba ya ce yayi, kawai dole sai ka tashi ka sake sallah. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, menene bambancin Yahudu da Nasara?
Aiki babba. Bambancin Yahudu da Nasara. Kafin in baka ga fatawa, akwai wata fatawai. Wato mai tambaya yake cewa yanzu lokacin Kirsimati ne, makwabci ne Kirista ne, da zai bugo mini waya, na ba shi ansa, amma ba tare da na ƙara bincike ba, saboda na ji maganganun malamai ya an samu saɓani. Wasu na ganin Kirista ɗan uwanka ko makwabcinka Kirsimati, idan ya baka abinci ko ya maka kyauta ko ya tanadi abincin Kirsimati, ya kira ka kai musulmi, haramun ne ka ci. Wasu kuma sun ce a'a, wato akwai wani asar na Ali bin Abi Talib, suka ce ana iya karɓar kyautar Kirista makwabci ko ɗan uwa, da haka suna ganin babu laihi. To don haka sai na ba shi wannan fatawa guda biyu, na ce bai ga yanda abubuwa suke, akwai saɓanin malamai. Sai na ce amma wato da zai baka abincin ya ce ka tai gidanka ka ci, to da yahi. Amma ya ce ya kire ka can ko gidan shi ko wurin ibadar shi, to akwai matsala. To yanzu nan Malam Suleiman bin ga hinan ya mana bahasi bisan abin, ya binciko mana tafsili da aka yi. Idan Kirista ya kire ka, dan uwanka ko makwabcinka, ya ce ka tai coci ka shawo gara ta idinsu, ta addininsu da suka tanada domin ibadarsu, to ba za ka je ba. Amma idan Kirista, wato kai ko gidan shi ne, idan ya tanadi abincin da nihin ibada ce yake, addinin su ne yake yi, kai ma ya kire ka, kenan ka je ka taya shi yin addinin su ko? To haramun ne, ba za ka je ka ci ba. Yanzu nan malam ya bani cikin salula na karanta. Amma idan kawai kyauta ce kawai yama, asarkin na Ali bin Abi Talib haka ne ya faɗa. In kawai ranar idin su ne sai ɗauko wani abu na kyauta yama. Kamala yau mu muna farin ciki da makwabci ga wani abu kaza sai ya baka, babu laihi, za ka iya karɓa. Wato shine abin da malamai suka ko kuma ka zo gidansu kai baƙo ne, sai suka ɗauka suka baka wani ga hina ya ce da yafa.
Bakunta ce kawai ka zo
To kuma akan abincin bakunta sai ya baka, shi ma wannan babu laihi, wato za ka iya ci. Amma wato idan wato ibadar su ce suka tai ka taya su ibadar su, to abin nan ne ya gaskiya ba za ka ci ba. Sai dai waɗanda ke cewa kwata-kwata karkaci kawai karkaci, za ka ga kamar sun tsananta. Amma idan suka ba da hujjarsu sai ka ji tana da ƙarfi. Ka san me suka ce? Waɗannan da suke sallan nan, su kiristocin nan suke idin nan, to na farko dai wato musulunci ya hana ka ka yi idin waɗanda ba musulmi ba, sai naka idi. Kar ka tai ka yi murna idin maguzawa ko kiristoci ko Yahudawa. To wai in suka baka kyauta yanzu, anya baka taya su murna idin su ba? Ɗaya. Abu na biyu, wai me yasa suka tanadi abincin? Me yasa suke kyaututtuka ɗin? Saboda farin cikin gewayowar ranar haihuwar Annabi Isa. Kai kake cewa kai musulmi, mu ma muke cewa ku musulmi ko? To su can ga aƙidarsu ba haka abin yake ba.
Suna murna ne ranar gewayowar haihuwar Allah ta gewayo. Ka gane matsala ya ko?
Na'am.
To zai in ka kuskura ka taya su ko da wace irin hanya ma ka taya su. Ka gane matsala?
Na'am.
Yanzu baka taimaka ba wurin murna abin da kuma kafirci ne. To kaga in ka taimaka, in ka kama wurin taimakawa da murna aqida kafirci, akwai matsala. Da haka gaskiya rashin ansa shi yahi, amma dai kaji akan sabanin malamai tafsili da aka yi, in kaza ne ya yi sauƙi sauƙi, amma akwai yanda za ka yi ka tsira daga rashin ansai duk da shi yahi. Na'am. To sai nan ya ce bambancin Kirista da Yahudu.
Bambancin Yahudu da Nasara.
Eh, bambancin Yahudu da Nasara. Ai Kirista ce dai, Kirista ce dai, amma ai ka san dai su Kiristoci baƙaƙe. In ka'ida za a bi, ai kaga su ba Kiristoci ba ne ko? Domin ai kaga shi Annabi Isa aiko shi na ila qaumihi, shi ma ya faɗi, Annabi Isa ya ce shi ga Bani Isra'ila aka aiko shi. To tun da shi ja ne shi ko? Ba Yahude ne shi, Annabi Isa mahaihiya ta Bani Isra'ila ce, Maryam ba Yahudiya ce. Sai ya ce shi an aiko shi ne zuwa ga 'yan uwa ta Bani Isra'ila. To kai baki wa ya jawo ka?
Karambani.
Ka gane aiko? To abu na ɗaya kenan, ila qaumihi aka aiko shi. Shi ma Annabi Musa ila qaumihi aka aiko shi. Shi ma zuwa Bani Isra'ila aka aiko Annabi Isa. To Yahudawa wai tun addinin Annabi Musa ne suke yi, suna bin Attaura su Yahudawa, dukkaninsu Yahudawa ne, har yanzu Attaura ce suke bi. Su Yahudawa ba su yarda da Linjila ba, wurinsu ƙarya ce. Su Yahudawa ba su yarda da Alƙur'ani ba, wurinsu ƙarya ne. Da haka Yahudawa wurinsu Annabi Isa ba annabi ba ne, Annabi Muhammadu ba annabi ba ne su Yahudawa. Da haka sai daga bakin wato Annabi Suleiman, shi ma akwai jayayya akan Suleiman ɗin ma, da Annabi Dauda zuwa Annabi Musa. To daga nan abin da ya baya ne suka yarda da wasu annabawan, ba duka ba shi ma, domin sun kashe ma wasu annabawan su Yahudawan. To abu na gaba, su Yahudawa addininsu na gado ne, ba sa ƙaunan ma wanda ba Bayahude ba ya yi. Baka taɓa ganin Yahuda suna wa'azi ba, suna neman ka zo ka in ka lura tun da kake baka taɓa ganin tawagar Yahudawa ba suna yawo suna aika Kiristoci su ga sunan suna yi ko har da Jehovah da wane ne.
ka zo ka bi
To banda Yahudawa, su ba su ƙaunar duk wanda ba Yahude ba yi addinin su, ba sa so. Ko ka zo ko aikin banza ne ba, ko ya yi ba sa so.
Ko ya yi ma aikin
Da za ka ce ya ku Yahuda ku taho in shiga addinin ku, ba za su karɓe ka ba. To su kuma kun ji bambancin su. To su kuma Kiristoci su ne masu ganin suna bin Annabi Isa, wato suna addini irin na Annabi Isa. To Kiristoci su sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da Annabi Isa, abin nan ya wangaye suna Suleiman, abin da ya baya. Su kuma Kiristoci sun yarda da Attaura gaskiya ce, Zabura gaskiya ce, amma Kiristoci ba su yarda da gaskiya Alƙur'ani ba. Kiristoci ba su yarda da manzancin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi yasa sabaninmu da Kiristoci abu ne babba mai kabri. Domin wato mu idan ka kuskura ka ce Kirista ba kafiri ba ne, kai ma ka kafirta. Domin mutumin da ya karyata Alkur'ani ne kake ce ma ba kafiri ba. Mutumin da ya karyata Annabi Muhammad ne kake ce ba kafiri ba. Da haka kai ma a lokacin ka zama kafiri. Mutum musulmi ba ya zama musulmi sai dole ya yarda Kirista kafiri ne, in ya mutu yana Kirista dan wuta ne kadai kake musulmi. Da ma ka saba ga haka kafiri kake kai ma, sai ka sake musulunta. To kun ji suwa. To amma su Kiristoci suna da ra'ayin kowa ya shigo addinin su, ko da yake mun hidi su ma can Annabi Isa zuwa ga Yahuda aka aiko shi, ya faɗi da kai ne. Da haka nan wato
Ko cikin Injilan Matta, malam, na taɓa ganin inda wannan bayani yake. Amma Annabi Isa tambaya sai ya ce a shi fa ga inda aka
Ga wanda aka yana nan cikin Bible.
Ba ga kowa.
Ba ga kowa ba. Kaga kai baki wa ya kai ka? Tun daga nan akwai matsala. Sannan addini ne na shirka, na Allah uku ko? To da haka shi Kiristanci yana da matsala. Shi yasa Alqur'ani ya ce wala dalina, su batattu ne, tsananin batan su wanda ma za a bauta ma an samu saɓani.
Shin wai Allah ne shi kaɗai za a bauta ma, koko hadda Maryama, koko hadda Isa, koko hadda mala'ika Jibrilu? Da haka wanda ma za a bauta ma shi kaɗai ya ɓace ma Kiristoci. Da haka kuma Kiristoci kaɗai aka gani, wato uku cikin ɗaya ke koko uku cikin wani. Ka gane ko?
Uku ɗaya.
Uku ɗaya. Duk komi dabbancin ka ce ɗaya plus ko ɗai a ƙara ɗaya. Dole ka ce biyu, biyu a ƙara ɗaya. Dole ka ce uku. To amma Kiristoci wasu an ce maka ɗaya, biyu, uku, sai a ce kuma, sai a ce maka guda ne.
Dole guda.
Wato kuma in baka yarda haka ba, kai ba Kirista ba ne. To kaga da tun daga nan kana gane hanya ce ta ɓata. Allah ka shiryar da Kiristocin mu, suna nan suna ta musulunta. Mai ta musu addu'a. Ko cikin satin nan wani fasto ya musulunta gidan ƙane. Muna mai addu'a, Allah ka tabbatar da shi gaba cikin musulunci. Musulmi ku ce amin. Wannan fasto da ya musulunta cikin satin nan gidan ƙane, wato daga Turun Buɗi ya musulunto, dama nan yake gidan ƙane da iyali ne, ya dawo gidan ƙane. Allah ka ƙara yalwata mana irin su. Allah ka tabbatar da wannan fasto akan musulunci. Na'am.
Amin. Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka, tambaya ta.
Kai ma barka, na'am.
Tara da ake ma mutane, shin ta halatta a musulunci koko?
Tara baka bayyana wace irin tara ba. Tara kawai haka mutulakan ba mu iya ganewa. A cikin musulunci akwai tahzir.
Lalle ko a musulunci mutum ya laihi a mai tara.
Ana iya mai tara ko a mai buloli ko a ɗan tsare shi.
Cikin ta'aziri take.
In tana cikin tahzir, ba su da abin nan, wato shi alkali shine zai ganin abin da ya kamata shi maka, shi maka. Da haka tara a musulunci akwai ta, wato bisan wasu lanhuhuka. Amma sai dai abin da za mu gaya ma, za mu ɓoye, za mu ba wani tahalaki a duniya da ba mu iya gaya ma gaskiya. Kawai in ka ga mun bar magana, sai in kamar mun ga za ta iya jawo wata matsala, kamar matsalar za ta shawa ta hi gyaran ta yawa. Shi ma wannan usulubi na da da'awa. Idan ka san kai magana ba za ta yi hadda alheri ba, wa alherin da za ta, sharrin da za ta jawo ya alherin da yawa, to shine sai ka barta. Amma ba dan wani akwai wani tahaliki da ba mu iya gaya ma gaskiya ba. Tsaya ka ji tara, ka ji ta ko daula ke da kai ta musulunci akwai tahzir, wato abin nan dan hukunci da alkali zai diba mu ya dace da kai yayi maka. Amma akwai tarurruka waɗanda su in an riga an aje musu dokoki, kamar yanzu misali constitution ne ya aje dokoki, kenan yanzu ya koma doka. To wannan ranar kiyama za a tambayi wanda ya rubuta dokai, ko ba haka ba? E, wane ne? Domin inal hukmu illa lillah. Wato alharamu ma harramahu Allah wa rasuluhu, wal halalu ma ahallahu Allah wa rasuluhu. Babu halal sai abin da Allah da manzo suka halatta, babu haram sai abin da Allah da manzo suka haramta. To duk wanda ya tsara wasu dokoki ya sa tarurruka, in rubuci suke sun zama doka, to ranar kiyama za a tambaye shi yaya aka yi azama bayan Allah doka ba Allah azaba. Kai kuma da aka cuce ka da dokai, to zaluntar ka aka yi, ranar kiyama sai an biya ka. Amma dan azan na lahiya ka yi ka biya tare, ko ba haka ba? Sai ka jira sakamakon ka har lahira. Haka hadisi ya ce, idan aka samu azzalumai suka yi muku wasu dokoki waɗanda ba Allah ya yi ba, to ku yi haƙuri, ranar kiyama sai Allah an san muku haƙƙinku. Kar ku yi tawaye, kar ku yi zanga-zanga, kar ku tada hankali, saboda haɗin kan musulmi. Na'am.
Na'am, sai yake cewa kuma sannan malam, na yi dose na neman aiki, ina bara addu'a a bakin ku mai albarka, Allah ta'ala.
Ya kai wannan mai dose, in dai aikin nan alkhairi ne, Allah ya baka shi. In ba alkhairi ba ne, duniya ka, lahira ka, addinin ka, Allah ya musanya maka da wanda ya shi alheri. Allah baka wanda ya shi alheri. In alheri ne, Allah baka shi, ku ce amin. Malam, saura minti ɗaya, muna roƙon Allah subhanahu wataala karɓa ayyukan mu, Allah gafarta mana, gafarta mu iyayen mu, Allah gafarta malaman mu. Ya Allah ka zauna ƙasar mu lafiya, Allah ka yi mu shugabannin mu albarka, Allah ya kai mu jihar Maradi albarka, Allah ya kai mu ƙasar mu albarka. Masu bar addu'o'in nan alkhairi duka ba da, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka karɓa mana, Allah karɓa mana, Allah karɓa mana. Da wasu tarin yawa, to duka Allah ka karɓa mana, wasu mara lafiya, wasu da sauran ire-iren su, ya Allah duk karɓa mana bukatoci na alkhairi. Duk mai buƙata ta alkhairi, ya Allah ka biya mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka tsarkake ayyukan mu, Allah ka tsarkake nuyoyin mu, ya Allah ka kare ƙasar mu da mu daga dukkan sharri masu sharri. Allah ka zauna da mu lafiya, zauna ƙasar mu lafiya, Allah ka yi mu ƙasar mu albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.